Bayan da raƙumar mu'ujiza ta bayyana, muminai suka ƙara yawa, wasu kuma suka ƙara ƙarfin imani, talakawa kuma suna amfana daga madarar da take badawa, suna sha suna gode wa Allah. Amma shugabannin Samudawa, masu girman kai da mulki da dukiya, suka ga wannan mu'ujiza a matsayin barazana gare su. Wata rana suka zauna suna tattaunawa, suka ce, "Idan har muka bar wannan raƙuma, mutane za su ci gaba da bin Salihu, mulkinmu zai rushe, girmamawa da bauta ga gumaka za ta lalace ta ƙare. Lallai ya kamata mu nemo hanyar da za mu halaka ta kafin ta ƙara ɗora mu a ƙasƙanci." Sai aka wakilta shugabanni tara, kowanne ya samo matashi ɗaya mai ƙarfi wanda ba shi da tausayi domin aikin kashe wannan raƙumar. Bayan kowane shugaba ya samo nashi matashin, sai suka shirya zama, aka tattauna da matasan, aka ce musu, "Ya ku waɗannan jarumai, haƙiƙa mun zaɓo ku daga cikin jama'armu domin mu ba ku wani aiki mai girma kuma mai babbar lada. Ku sani, ku ne jarumai a cikin mutanenmu, saboda haka muna so ku hallaka wannan raƙumar. Tabbas idan kuka yi hakan, za mu ba ku lada mai yawa, kuma za ku sami suna a cikin al'umma, kuma za ku zama manyan mutane." Sai matasan suka amince cikin murna, sai aka zaɓi wani azzalumi mai ƙarfin zuciya mai suna Ƙidar bin Salif domin ya jagoranci waɗannan matasa. Wannan mutum ya kasance mashahuri ne, kowa ya san shi da mugunta, babu wani matashi da baya jin tsoron aikata laifi komai girmansa kamar shi a cikin matasan garin. Aka tattauna da su, aka shirya ranar da za a kashe ta da kuma lokacin da za a kashe ta, wato ita wannan taguwar. A ranar da aka tsara, raƙumar ta dawo daga kiwo, ta nufo rijiya inda take shan ruwa a ranarta. Mutane suna tsaye suna kallonta, saboda dama ta kasance abin kallo ga kowa. Suna mamakin wannan dabbar mai abin al'ajabi. A lokacin ne su kuma waɗannan matasan suna ɓoye a bayan wani dutse kusa da rijiyar. Da ta kusanci wurin, sai Ƙidar ya fito da babban gatarinsa ya sare ƙafarta. Allah sarki, raƙumar ta yi ƙara mai girma sai da ƙasa ta girgiza, mutanen gari suka firgita suka dinga guje-guje. Sai kuma sauran abokansa suka fito suka dinga kai mata farmakin sara da suka, har sai da suka yi mata babbar illa. Sai raƙumar ta faɗi ƙasa tana sakin numfashi sama-sama. A daidai wannan lokacin ne ta yi numfashi na ƙarshe sannan ta mutu. La ilaha illallahu, Allah mun tuba. Amma kafin raƙumar ta mutu, Allah ya sa ta yi wata ƙara mai ban tsoro, kamar ƙara ce ta gargaɗi, wadda ƙarar ta girgiza dukkan ƙasar Samudawa. A daidai wannan lokacin ne labari ya isa wurin Annabi Salihu alaihi salam, sai ya fito da sauri, ya zo ya ga raƙumar kwance cikin jini, sai ya ce da mutanensa da murya mai ƙarfi cikin jimami yana cewa, "Ya ku jama'ar Samudawa, ku sani kun aikata babban zunubi, wannan raƙumar ita ce mu'ujizar Allah, kuma ga shi kun kashe ta da hannayenku. To ku sani, lallai ku jira azabar da Allah zai saukar da ita gare ku, kuma tabbas azabar Allah za ta zo muku cikin kwana 3. Wannan alkawarin Allah ne, kuma ba zai taɓa faɗiwa ba." Sai ya ce da muminai, "Ya ku ’yan uwana, ku ware kanku daga cikin kafirai, ku nisanci gidajensu, domin hukunci yana zuwa gare su." Kamar yadda Annabi Salihu alaihi salam ya ce, azaba za ta zo cikin kwana 3, sannan ya faɗi alamomin da za su dinga bayyana a kowace rana, wato kowace rana fuskokinsu za su canza kala.
A rana ta farko, fuskokinsu suka zama ja kamar jini. A garin duk wanda ka kalli fuskarsa za ka ga ta yi kalar ja. Sai rana ta biyu, fuskokinsu suka zama kalar rawaya, wato kamar zuma ko kuma ka ce golden. Wannan ranar duk wanda ka kalli fuskarsa za ka ga ta zama kamar wannan kala, wato golden. Sai kuma rana ta uku, sai fuskokinsu suka zama baƙaƙe ƙirin kamar baƙin gawayi. Duk wannan alamu suna nuni da cewa ƙarshen rayuwarsu ya zo. Amma duk da haka sai suka dinga yin dariya suna cewa, idan azaba ce za ta zo, to ta zo mana kawai sai mu ga abin da zai faru. Ranar da wa'adi ya cika, wato ranar da Allah zai halakar da ƙabilar Samudawa. Da safe, lokacin da rana ta fito, kowa ya fito yana harkokinsa yadda ya saba. Kwatsam, sai aka ji wani mugun ƙara daga sama. Malaman tarihi sun ce muryar mala'ika ce mai ƙarfin gaske daga sama. Ƙarar ta shiga kunnuwansu da ƙarfin gaske har sai da ta katse numfashinsu. A cikin sakan guda duka Samudawa suka mutu. Bayan sun mutu kuma, a lokaci guda ƙasa ta yi girgiza mai tsanani, gidajensu na cikin duwatsu suka rubto suka ruguje, ƙasa ta binne gangar jikinsu duka. A cikin ƙanƙanin lokaci al'ummar Samudawa duka suka zama kamar ba a taɓa yin su ba a duniya. Allah ya shafe su, babu wanda ya tsira face muminai da suka bi Annabi Salihu alaihi salam. Bayan azaba ta kammala, komai ya ƙare, sai Annabi Salihu alaihi salam ya fito shi da muminai suka tsaya. Annabi Salihu alaihi salam ya kalli yadda Allah ya yi musu cikin tausayi, ya ce, ya ku mutanen Samudawa, na isar da saƙon Ubangiji na gare ku, na yi muku nasiha, amma ba ku karɓa ba, yanzu ga shi hukuncin Allah ya sauka a kanku. Sannan sai ya juya ya ce wa muminai, ya ku ‘yan uwana, waɗannan mutanen sun yi girman kai a cikin abin da Allah ya ba su, sun gina gidaje cikin duwatsu, suna tsammanin sun fi ƙarfin mutuwa, amma ga shi azabar Allah ta same su. Wannan darasi ne ga dukkan wanda yake tunanin ya fi ƙarfin ƙaddara. Da wannan yanayin, sai Annabi Salihu alaihi salam ya tattara muminan da suka tsira tare da shi suka bar ƙasar Alhijir, wato inda garin Samudawa yake. Malaman tafsir sun ce Annabi Salihu alaihi salam ya jagoranci mutanensa zuwa wani yanki mai nisa. Wasu sun ce ya tafi Yemen, wasu kuma sun ce ya nufi Sham, wato Falastin da Siriya a yau. Sannan an tabbatar da ya zauna da muminai cikin zaman lafiya, ya ci gaba da kiran mutane zuwa tauhidi. Muminai sun ci gaba da binsa, sun kasance masu tsoron Allah, sun kafa ƙauyuka, suka yi noma da kiwo. Sannan su ma sun ci gaba da gini irin na ‘yan uwansu Samudawa, amma su sun yi ne ba tare da girman kai ba. Annabi Salihu alaihi salam ya kasance yana zaunar da jama'arsa, yana tuna musu abin da ya faru da kakanninsu. Sau da yawa yana ce musu, kar ku taɓa bautar gumaka, domin su ne suka halaka Samudawa. Kar ku yi girman kai da abin da Allah ya ba ku, domin shi ne mai bayarwa kuma shi ne mai karɓa. Ku riƙe gaskiya, ku riƙe adalci, ku riƙe alheri. Sai muminai suka ce da shi, ya annabin Allah, tabbas mun ga abin da Allah ya aikata wa kafiran Samudawa da idonmu, kuma ba za mu taɓa bin hanyarsu ba. A haka lokacin da shekaru suka ja, Annabi Salihu alaihi salam ya tsufa, ya kasance yana da kamala irin ta sauran annabawa idan suka tsufa, yana da nutsuwa da hikima, yana da jiki mai ƙarfi har zuwa ƙarshen rayuwarsa, domin yana da tsafta a abinci kuma da ibadar Allah. A ƙarshe, Allah ya karɓi rayuwarsa cikin nutsuwa. A ruwayoyi daban-daban an ce ya rasu a yankin Sham ko Yemen.
Mutanensa suka yi kuka sosai, suna tuna irin nasiha da ƙoƙarin da ya yi wajen ceto su daga halakar da ta afkawa kakanninsu. Rayuwar Annabi Salihu alaihi salam ta zama darasi ga kowane ƙarni. Da haka tarihin Annabi Salihu alaihi salam ya kammala da darussa masu yawa. Allah ya ambace shi sau da yawa a cikin Alƙur'ani domin mu ɗauki darasi daga abin da ya faru da mutanensa. Misali, a cikin Suratul Qamar aya ta 23, Allah yana cewa, "Mun aiko musu da wani annabi daga cikinsu, ya ce, 'Ku bauta wa Allah shi kaɗai,' sai suka rarrabe kashi biyu, muminai da kafirai. Mun ceci muminai kuma muka halaka azzalumai da mugun ƙara." Insha Allahu, nan za mu dakata a cikin wannan bidiyon na tarihin Annabi Salihu alaihi salam. Wannan shine ƙarshen tarihi na Annabi Salihu alaihi salam. Ku kasance tare da mu a ko da yaushe domin jin wasu tarihuhuka kala-kala, amma daga tarihin annabawa da tarihin wasu bayan Allah masu cike da abin al'ajabi, har ma tarihin sahabbai da sauran wasu mutane bayan Allah keɓantattu. Ku kasance tare da mu a kowane lokaci. Idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel tamu, to kai mana subscribing domin da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu za a sanar da kai. Muna jin daɗi yadda kuke mana liking da fatan alkhairi. Allah ya bar mu tare kuma Allah ya ci gaba da ba mu ikon kawo muku tarihuka na musulunci. Insha Allahu a nan za mu dakata. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi a ciki kuma Allah ya yafe mana. Amin summa amin.